Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Mai sauraro, kai dai kana tare da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shiri. Amma tana kawo muku zafafan rahotanni da ɗumi-ɗuminsu. Sai dai za mu kawo muku sharri ne na gidan sarauta. Yacce aka yanka ta tashi. Yadda mai martaba ya fitar da wasiya mai ban mamaki. Sai dai mai martaba ya fitar da hawayensa wajen bawa Bello, Prince Bello wasiya. Ganin cewa idan har yana so ya ci gaba da rayuwa a cikin duniyan nan, ya kamata ya bi umarnin iyayensa. Kuma kada a ce da baƙin cikinsa iyayensa za su mutu. Sai dai mai martaba yana ba da wannan labarin yana cewa muddin Prince Bello idan bai saki Bintu ba, gaskiya abu ne mai mummunar hatsari. Saboda kowa a cikin dangi ya tsane shi, daga mai zagi sai mai tsangwamarsa. Amma duk da haka Prince Bello shi dai bai ji komai ba, har yanzu soyayyar Bilki tana ransa. Sai dai mai martaba ya riga ya ce so yake ya yi bankwana da Bilkisu. Sai dai shi dai Prince Bello ya ga kamar ba zai iya ba. Amma ya tambayi mai martaba idan muddin ya saki Bintu shine farin cikinsa. Mai martaba ya masa amsa ganin cewa ya ce mai in dai sakin Bintu ba zai zama mai alkhairi a rayuwarsa ba, kada ya sake ta. Amma in dai sakin Bilki zai zama masa alkhairi a cikin rayuwarsa, ya gaggauta sakin Bilki. Saboda Bintu ita ce ta sa gidan sarauta ya yi baƙin jini. Saboda ba a taɓa yin mulki, tun da ake mulki ba a taɓa auro wata mace ba idan ba gidan sarauta ba. Kuma ta rikirkita musu masarauta. Sai dai wannan masarauta ta riga ta samu tangarɗa a yacce Prince Bello shi ya fita daga cikin tsaka daga ciki. Sai dai mai martaba ya ce yana masa alƙawarin ganin cewa muddin idan ya saki Bintu, to zai yafe masa duka abubuwan nan da kike. Ita ma Gimbiya ta ce masa muddin idan ya saki Bintu, ita ma za ta masa abin da bai taɓa tunani ba, kuma za su ja shi a ciki. Sai dai Mu'azzam shi dai ya ce ko ya saki Bintu ko kada ya saki Bintu, shi dai har yanzu yana ganin sa da tabo, saboda ya raba shi da abin da yake ƙauna a zuciyarsa. Shi dai Prince Bello takaici ya ishe shi ganin cewa shi kenan yanzu zai rabu da rayuwarsa. Kuma gashi an mai biyu babu, an jaririn ma da ya gama burin Allah Ubangiji ya ba shi, Allah sai ya karɓi abinsa. Yacce Fa'iza ta je aka sa masa magani aka yi ɓarinsa. Sai dai Prince Bello ya ce shi dai muddin idan yana raye, Prince idan yana raye ba zai taɓa aurar Fa'iza ba, kuma zai saki Bintu. Sai dai mai sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba ganin cewa Prince Bello zai saki matarsa Bintu. Amma mai sauraro, ina mai roƙonka idan wannan ne kasance shigowarka wannan tasha mai albarka, muna mai roƙonka ka taɓa mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mun gode. Amma mai sauraro, kada ka manta muna kawo muku shiri ne a gidan sarauta. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya ba mu abin da muke buƙata. Allah ya cika mana burukanmu. Amin summa amin. Mun gode mai sauraro.